Maganin ƙaiƙayin jiki wanda sanyi yake haddasawa. Da yawan mutane suna fama da irin wannan matsala, musamman a lokacin damina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda aka sani, mafi yawan mutane suna fama da irin wannan matsala ta wato ƙaiƙayin jiki, musamman a irin wannan lokacin na damuna, lokacin da ko'ina yake a jiƙe, danshi ta ko'ina. Wani haka kawai sai jikinsa ya dinga ƙaiƙayi, ya dinga ƙaiƙayi, da zaran ya sosa sai gurin ya kumbura ko ya fashe. Wani kuma yana sosa jikin yana jin daɗi har sai gurin ya yi jini. Wani sai ka ga yana sosa gurin wani ruwa-ruwa na fita. Wato wannan matsala ainihinta matsala ce kai tsaye wacce sanyi shi ne yake haddasa ta. Kuma sanyin irin wanda yake a kan fata. Amma cikin ikon Allah a kullum muna ƙoƙari domin gano kalolin magunguna wanda ya kamata a yi amfani da su domin magance irin wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Hanya ta farko da ake iya bi domin magance matsalar ƙaiƙayin jiki, kai a taƙaice ba iya wannan ba, ko da irin matsalar nan ce wacce in mutum ya yi wanka jikinsa zai dinga ƙaiƙayi, ba damar kai wanka da soso sai jikinka ya ta ƙaiƙayi, ko kuma ya kasance haka kurum kana zaune sai jikinka ya ta ƙaiƙayi sai ka sosa ko kuma an taya ka ma wajen sosawar. Hanya mai sauƙi da za a magance wannan matsala, a nemi saiwar zogale tare da ɗaɗɗoya a riƙa tafasawa tare da jar kanwa, mutum yana sha safe da yamma. Ko kuma hanya ta biyu, a samu saiwa tare da ganyen rai ɗore wanda ake kira sanga-sanga, wasu suna kiransa tafasan Masar ko kuma mazamfari, duka sunansa ne. A nemi saiwarsa da ganyensa a riƙa tafasawa mutum yana sha safe da yamma. Insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi a waraka daga wannan matsala. Sannan akwai wata ciyawa mai suna taba-taba, tana nan tana fitowa a irin wannan lokacin na damina, ta fi fitowa guri mai danshi, tana nan tana yin fala-fala, kaɗan ya rage ba ta kai faɗin salad ba. Sai a riƙa tafasa ta ita kaɗai ana sha kuma ana shafawa a wajen da yake da ƙaiƙayi. In Allah ya yarda za a samu sauƙi. Wannan su ne taƙaitattun bayani akan wannan magani da na yi magana a kansa. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.